Ita kalmar shahada, wato kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba ta tasiri ga wanda ya faɗe ta sai ya cika wasu sharuɗa guda bakwai. Wajibi ne kowane musulmi ya san da haka. Kalmar shahada ita ce kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ita wannan kalma tana da wasu sharuɗa guda bakwai. Kafin wannan kalma ta yi tasiri ga mai faɗanta, kafin musulmi ya ci riban wannan kalma, dole sai ya cika waɗannan sharuɗan guda bakwai. Akasarin mutane ba su san haka ba. Galibin mutane ba su san cewa kalmar shahada tana da sharuɗa ba. Kuma babu shakka, kafin musulmi ya samu cikakken amfani na wannan kalma a nan duniya da kuma lahira, dole ne sai ya san waɗannan sharuɗa guda bakwai kuma ya kiyaye su. Babu wanda ya shimfiɗa waɗannan sharuɗa guda bakwai face Allah da kansa a cikin littafin Ƙur'ani. Allah maɗaukaki da kansa a cikin littafin Ƙur'ani, kuma aka samu hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah maɗaukaki da kansa ya yi waɗannan sharuɗa guda bakwai game da tasirin kalmar shahada. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah shi mana muwafaka da bin wannan aƙida. A Sheikh Hafiz bin Ahmad a littafinsa Ma'arijul Qubul, a mujallar na biyu, shafi na 227, ya kawo cikakken bayani akan waɗannan sharuɗan guda bakwai na kalmar shahada. Yake cewa: wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat, fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Da waɗannan sharuɗa guda bakwai aka ɗaure kalmar shahada. Ta ina aka samu waɗannan sharuɗan guda bakwai? An same su ne ta nassosi da suka zo ta wahayi, nassi na ayar Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Fa innahu lam yantafi qailuha, mai furta kalmar shahada bai samun amfanin wannan kalma bin nutuqi, don kawai ya furta kalmar shahada, illa haythu yastakmiluha, face ta inda yake kammala waɗannan sharuɗa. Domin haka idan kana son kalmar shahadan da kake faɗa ta yi tasiri, ka ci ribanta a nan duniya da kuma lahira, wajibi ne ka yi ƙoƙari ka san waɗannan sharuɗan guda bakwai. Allah ki samu gani. Daga cikin sharuɗa na furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wanda duk ya furta wannan kalma, daga cikin sharuɗan wajibi ne a samu yana son Allah maɗaukaki. Kafin kalmar shahada ta yi tasiri ga musulmi da yake furta ta, dole ne a samu yana son Allah. Tilas a samu kana son Allah. Son Allah yana cikin waɗannan sharuɗan guda bakwai. Don ka furta kalmar shahada baka so Allah ba, wannan kalmar da ka furta ba ta yi maka tasiri a nan duniya bare kuma lahira. Aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a kenan. Kuma son da za ka yi ma Allah ɗin nan, wajibi ne ya zamanto kana son shi fiye da dukkan komai a wannan duniya. Wajibi ne a samu son da kake ma Allah, tunda har ka furta kalmar shahada, ka ce la ilaha illallah, ka yarda da cewa babu wani abin bauta face Allah, kuma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne. Tunda ka furta wannan kalma, to wajibi ne a samu kana son Allah. Kuma son da kake ma Allah ɗin nan wajibi ne ya zama ya ɗara son da kake ma komai a wannan duniya. Kada ka yarda a samu ka fi son wani abu akan son Allah. Wannan yana warware maka kalmar shahadan da kake faɗi, yana kawo naƙasu a cikin imaninka. Wa ya faɗi wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa ya faɗa.
Kada ka yarda a samu akwai wani abu da kake so a duniyan nan wanda ya ɗara son Allah. Muddin aka samu akwai wani abu da kake so a duniya wanda son nan da kake ma abin ya ɗara son da kake ma Allah, to tabbata a imaninka akwai na kaso, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 16, yana Sahihu Muslim, ka duba juz'i na farko shafi na 188, hadisin Anas bin Malik, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Akwai wasu abubuwa guda uku, in ji manzon Allah, wanda duk aka same shi da waɗannan abubuwa guda uku to zai samu zaƙin imani. Wato manzon Allah yana nufin har in ba a samu waɗannan abubuwan a tare da kai ba, to ba za ka samu daɗin imani ba. Salatun man kunna fihi wajada bihin halawatal iman. Akwai wasu abubuwa guda uku waɗanda aka same shi tare da su to zai samu zaƙin imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. A samu da Allah da manzonsa ne mutum ya fi so fiye da komai. A samu ka fi son Allah da Annabi Muhammad, son Allah da son annabinsa ya fi ƙarfi a zuciyanka fiye da son dukkan komai, mimma siwahuma. Na farko kenan. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan mutum ya so wani mutum baya son wannan mutumin face domin Allah. Shine na biyu. Na uku, wa an yakraha an yuqzafa fi nar. Mutum ya duka jin kyama, yana kin a jefa shi a wuta bayan Allah Maɗaukaki ya tsere da shi. Ka yi ƙoƙari a samu waɗannan abubuwa a cikin zuciyanka. Manzon Allah ya ce idan an same su to ka samu daɗin imani. Ashe sharaɗi ne kafin kalmar shahada ta yi tasiri ga musulmi, dole ne a samu a zuciyansa babu wani abin da ya fi so fiye da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta Suratul Baqara, ayar da za mu karanta, aya ta 165, tana karantar da mu ne wannan sharaɗin daga cikin sharuɗa guda bakwai na furta kalmar la ilaha illallah. Daga cikin waɗannan sharuɗa, lallai ne a samu kana son Allah da manzon Allah fiye da komai a wannan duniya. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillah.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Wannan aya tana karantar da mu wannan sharaɗin mai girma daga cikin sharuɗin kalmar shahada. Ka so Allah fiye da komai a wannan duniya. La ilaha illallah. Allah Maɗaukaki ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Daga cikin mutane akwai wanda yake riƙon wani Allah a matsayin kishiya ga Allah, wa huwa shabihu, shine anniddu, jam'u niddun, jam'u niddin andad. Daga cikin mutane akwai wanda yake riƙon wani Allah a matsayin kishiya ga Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son waɗannan abubuwan kamar yadda suke son Allah, ka hubbihim lillah. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Yuhibbunahum ka hubbihim lillah. Akan samu mutane waɗanda suke son wasu abubuwa, suna son abubuwan nan kamar yadda suke son Allah. Sai Allah ya ce ba daidai ba ne. Wallazina amanu, su waɗanda suka yi imani, masu imanin gaskiya, ashaddu hubban lillah, su son su yafi tsanani ga Allah. Ashe wanda duk aka samu Ya raba soyayyar da take zuciyarsa a tsakanin Allah da wata halitta, to wannan mutumin akwai naƙasu a imaninsa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Shi musulmi na gaskiya yana fifita son Allah akan son dukkan komai. Abin da ake nufi shine, idan aka samu abubuwa guda biyu, aka samu ga son Allah ga son wani abu, to shi mutum idan mai imani ne sai ya fifita son Allah akan wancan abin, kuma ko menene shi a wannan duniya. Abin da Allah yake nufi kenan. Duk inda aka samu soyayya ta rabu gida biyu a zuciyanka, ga son Allah ga son wani abu, to ka jefar da wancan abin ka ɗauki son Allah, domin ka ɗauki wannan siffar da Allah Maɗaukaki yake bayyana ta a ita wannan aya ta suratul Baqara: wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suka yi imani sun fi tsananta soyayyansu ga Allah fiye da komai. Don haka babu shakka sharaɗi ne kafin kalmar shahada ta yi tasiri ga mai faɗanta, wajibi ne a samu ya fi son Allah fiye da komai. A cikin as-sahiha akwai hadisin Albara'u bin Azib da Abdullahi bin Mas'ud, hadisi na 998. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awsaqu ural iman, daga cikin igiyoyi da Allah Maɗaukaki yake ɗaure imani da su, manzon Allah ya ce igiyar da tafi ƙarfi ita ce alhubbu fillahi wal bughdu fillah. A yi soyayya domin Allah kuma a yi ƙiyayya domin Allah. Wato ka ɗauki son Allah shine sikeli na son komai. Duk abin da za ka so shi sai ka auna shi da son Allah. Idan ya dace da son Allah sai ka so wannan abin, idan ya saba ma son Allah sai ka ki wannan abin. Manzon Allah ya ce to wannan ita ce igiya mafi ƙarfi da ake ɗaure imani da ita. Awsaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. A riwaya ta Abu Huraira tana cikin as-sahiha, hadisi na 2300. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba an yajida ta'amal iman. Manzon Allah yana gaya masa habbansa sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu wanda yake son ya samu ɗanɗanon imani a zuciyansa, kana son ka samu zaƙin imani, falyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa fillah. Falyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Lalle ne a waye gari kana son mutum, ba ka son shi don wani abu face don addinin Allah. A riwaya ta Abu Umama al-Bahili, ita ma tana cikin as-sahiha, hadisi na 380. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabba lillah, wanda ya so wani abu don Allah, wa abghada lillah, kuma ya ki wani abu don Allah, wa a'ata lillah, ko kyauta zai yi yana yin kyautar ne domin Allah, wa mana'a lillah, in ma rowa zai yi to yana rowan nan ne domin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake soyayya domin Allah, yake kiyayya domin Allah, yake ba da kyautansa domin Allah, yake rowansa domin Allah, manzon Allah yake faqad istakmala al-iman, to wannan ya kammala imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ne cewa rayuwar musulmi baki ɗaya ana gudanar da ita ne akan son Allah. Ita rayuwar musulmi gaba ɗayanta tana gudana ne akan son Allah. Kai hatta ma'aura, miji da mata, hadisin yana sahihul jami'i hadisi na 7741. Soyayya tsakanin namiji da mace, manzon Allah ya ce la yafrikanna mu'minun mu'mina. Mutum mai imani inda yana da imani bai kyamatar mace mai imani, domin dama soyayyan da ke tsakaninsu ba so ne na zuciya, so na sha'awa kurun ba. Annabi ya ce in kariha minha khuluqan radiya minha ghayrahu. Idan dai akwai imani to mutum baya kyamar mai imani mace, in ya kyamaci wani halinta to zai so wani, saboda dama abin da ya haɗa su ba sha'awa ce ta zuciya ba, ƙaunar Allah ne, son addini shi ya haɗa tsakaninsu. Haka nan biyayya ga shugabanni da soyayyansu ana gina su ne akan son Allah. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙaunar da take tsakanin ma'aura ana gina ta ne akan addinin Allah.
Kyautar musulmi yana gina ta ne akan addinin Allah. Rowan musulmi yana gina ta ne akan addinin Allah. Biyayya da musulmi yake ma shugabanni ma yana gina wannan biyayyan ne akan son Allah. Don haka in shugaba ya zartar da wani umarni ko wata doka, in wannan doka ta saba hukuncin Allah, ba a masa biyayya. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Amma fa ga wanda yake son ya kammala imani, in ji Annabi Muhammad. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suka yi imani sun fi tsananta son Allah akan dukkan komai. Idan shugaba ya zartar da wani umarni ko ya ba da wata doka, kowane shugaba, in wannan doka ta saba hukuncin Allah, ba a masa biyayya. Sayyiduna Ali, Allah shi kara masa yarda, ya ruwaito Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la ta'ata li ahadin fi ma'siyati Allah. Kada a yi ma wani biyayya matuƙar umarnin da ya bayar ya shafi sabon Allah. Innama ta'atu fil ma'ruf. Ana biyayya ne kawai game da abin da aka faɗa, dokan da aka yi ta ta dace da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba as-sahiha, hadisi na 181. Imran bin Husayn, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Al-Hakam bin Amr, dukkan su sahabbai ne, suka ruwaito manzon Allah yana cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yi ma wani abin halitta biyayya matuƙar umarnin da ya bayar, umarnin nan ya shafi sabon Allah. Ka duba as-sahiha, hadisi na 179. Anas bin Malik ya ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata liman lam yuti Allah. Babu biyayya ga wanda baya bin Allah. Duk mutumin da baya bin Allah, to kada a masa biyayya in dai umarnin da ya bayar ya shafi sabon Allah. Ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 7521. Waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkansu sun ruwaito hadisi akan yanda ake biyayya ga shugabanni. Sayyiduna Ali, Imran bin Hussein, Al-Hakam bin Amr, Anas bin Malik, dukkansu sun ruwaito hadisi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi biyayya ga wani shugaba in dai umarnin da ya bayar ya shafi sabon Allah. Kowaye. A riwaya ta Sayyiduna Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li ahadin, babu biyayya ga kowa. A riwaya ta Imran bin al-Husayn da kuma Al-Hakam bin Amrin, manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin, babu biyayya ga wani halitta, wata halitta, muddin halittan wannan abin aka yi, dan adam ne, aljani, duk wata halitta da ta ba da umarni a saba ma Allah, to kada a yi ma wannan halittan biyayya, in ji Annabi Muhammad. A riwaya ta Anas bin Malik, manzon Allah ya ce la ta'ata liman lam yuti Allah. Duk wanda bai bin Allah, to kada a masa biyayya. Don haka jama'a, a ranar kiyama babu wani mutum wanda yake da uzuri da zai ba ma Allah muddin ya so wani abu sama da son Allah. In dai ka yarda ka mutu a zuciyarka aka samu soyayyar wani abu fiye da son Allah, to wallahi a kiyama baka da uzuri a gaban Allah. Me yasa muka faɗa? Allah ya ce walau yaral ladina zalamu, da dai waɗanda suka yi zalunci suna gani. Me yasa aka ce sun yi zalunci? Li'annahum naqasu haqqallahi ta'ala wa ahabbu ghayrahu, saboda sun tauye hakkin Allah. Allah ne kaɗai ya cancanta a so shi fiye da kowa, sai aka waye gari ka fi son wata halitta akan son Allah, har ka mutu da wannan soyayyan a zuciyanka, to ka mutu kenan cikin azzalumai waɗanda sun cuci Allah hakkinsa. Wanda duk ya so wani abu sama da son Allah ya cuci Allah. To da waɗannan azzalumai za su gani yadda abin zai zama a kiyama. Iz yarawna al'azaba, iz ɗin nan zarafun ne, bi ma'ana hina yarawna al'azaba, a lokacin da suke ganin azaba a ranar kiyama, an tashi a filin hisabi, ka yi ma shugabanni biyayya, to ga ka ga shugabannin duk kun tashi a gaban Allah tsirara, kowa yana jiran hisabi, an tara ku a fili guda. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ahabbal mar'u qauman illa hushira ma'ahum, babu wani mutumin da zai so wata jama'a face an tada su tare a filin hisabi a ranar tashin kiyama. Duk abin da ka mutu kana son shi a zuciyanka, to za a tada kai da shi wannan abin wuri guda a ranar tashin kiyama.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An taru a filin hisabi, sai ga azzalumai suna ganin azaba, sannan suka sani annal quwwata lillahi jami'a, ashe dai ƙarfi baki ɗaya na Allah ne. An tashi kana gani nan a duniya kayi tamanin shugabanninka sun fi kowa ƙarfi, to sai gashi a kiyama kun tashi fili guda kuna tsatsaye, kowa yana jiran hisabi daga wajen Allah. Ka tabbata cewa ƙarfi baki ɗaya na Allah ne, wa anna Allah shadidul azabi, kuma ka tabbata cewa lallai Allah mai tsananin azaba ne. Me zai faru a wannan lokaci?
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah madaukake ya ce istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. A lokacin da aka taru a filin hisabi, a wannan lokacin ne waɗanda aka yi wato istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, a lokacin ne su shugabanni suke barranta ga mabiyansu tun ba a kai ga hisabi ba. Wara'awul azab, sun ga azaba a gabansu, ga shugabanni ga talakawan. Talakawa sun ba da umarni, shugabanni sun ba da umarni, talakawa sun ɗauka. Wannan umarnin kuma ya saba ma Allah, ga azaba a gabansu. A wannan lokacin ne shugabanni suke barranta ga talakawa, in ji Allah Maɗaukaki. Wa taqatta'at bihimul asbab, kuma an yanke dukkan sababi da ya haɗa tsakaninsu a nan duniya. Almawadda, soyayyar da take tsakaninsu an yanke ta. A ranar da ka tashi a filin hisabi babu wannan soyayyar da kake ma shugabanka a zuciyanka, sai fa wanda ka so shi domin Allah. Ka duba littafin al-Imam al-Hakim a mujallar na 3 shafi na 222. Babu wata sarauta da take tasiri a filin hisabi, babu wata dukiya da take tasiri a filin hisabi. A nan duniya ka fifita son wani mutum saboda shugabanci, ko ka fifita son wani mutum saboda dukiya, sai gashi a filin hisabi babu dukiyan, babu shugabancin. Kun ga an yanke soyayyar da take tsakaninku. Wa qala alladhina tubi wa qala alladhina taba'u law anna lana karrata.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah ya tsare mu. Wa qala alladhina taba'u, da aka tashi a filin hisabi sai talakawa da shugabanni suka yi magana da juna. Shugabanni suka ce ba ruwanmu da ku. Talakawa suka ce abin haka ne, mun bi ku mun bar Allah, sannan yanzu ku ce ba ruwanku da mu. Wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka yi biyayya su talakawan sai su ce to law anna lana karratan, da a ce muna da wata dama na komawa duniya, da za mu sake komawa duniya a Najeriya, fa na tabarra'a minhum kama tabarra'u minna, da mun barranta ga waɗannan mitsiyatan shugabannin kamar yadda suka barranta gare mu a yau. Mafi munin nadama ita ce nadamar kiyama, in babu hanyar gyara. Kadhalika yurihim a'malahum hasaratin alaihim, kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Hakanan Allah ya nuna musu ayyukan su suka zama abin nadama a gare su a ranar kiyama. Sai Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar, baki ɗayan su ba masu fita ba ne daga wutar jahannama, daga shugabannin har talakawan. Don haka babu wanda yake da uzurin da zai gabatar ma Allah a ranar kiyama. Shi yasa malamai suka ce shirkul mahabba min akbar shirki. Idan aka samu mutum ya yi shirka ta wajen soyayya, to wannan shirka da ya yi babu shakka tana cikin mafi girman nau'ukan shirka. Me yasa? Domin duk mutumin da ya tashi a kiyama ya fi son wani abu akan Allah, wannan mutumin ba zai fita daga wutan jahannama ba. Wa ma hum bi kharijina minan nar. A suratul Ahzab aya ta 66, Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, a ranar da ake jujjuya fuskokinsu a wutan jahannama, da shugabannin da talakawan gaba ɗayansu, ba dai shugabanni sun ba da dokan da ta saba ta Allah, talakawa kuma sun bi ba, to da su da talakawan duk an zuba a wutan jahannama. A juya fuskar dama a ƙona, a juya ta hagu a ƙona. Azaba ta kai makura, ya da suna cewa ya laitana, ya kaitonmu, a ta'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma a duniya a Najeriya mun yi wa Allah biyayya da Annabi Muhammad. Wa qalu rabbana inna ata'ana.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Wa qalu, talakawan suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, muna da wani hanzari fa, inna ata'ana sadatana, mu a duniya mun yi biyayya ne ga shugabanninmu wa kubara'ana da manyan garinmu, su muka yi wa biyayya sai muka bar bin ka da kuma bin annabinka. Fa adallu sabila, shugabannin nan su suka batar da mu, suka raba mu da tafarkin gaskiya. Da suka tabbata addu'ansu ba za ta yi tasiri ba, duk abin da suka roƙa ga Allah, Allah Maɗaukaki ba zai amsa ba, don ba su da hanzarin da za su gabatar masa. Me suke cewa? Rabbana atihim.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا.
Sai su ce rabbana, tunda dai abin haka ne, atihim bi'faini min al'azabi, su waɗannan shugabannin waɗanda a dalilin su muka halaka, a dalilin su muka shiga wannan wuta, ka ba su ninki biyu na azaba. Kaji dan wuta yake addu'a, a cikin wutan jahannama yake addu'a, ya Allah ka ninka wa shugabannin nan azaba, wal anhum, kuma ka tsine musu la'anan kabiran, babban tsinuwa, kai musu babban tsinuwa. Jama'a, akwai haɗari ta wajen biyayya ga shugabanni, mu mai da hankali. Yanzu haka muna samun jita-jita, muna samun labarai cewa akwai ma wasu bakin dokoki da za a shigo da su ƙasar nan. Babu wata manufa illa kawai a yi faɗa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin waɗannan dokoki da ake ƙoƙarin za a shigo da su Najeriya, akwai doka na haramta auren mace fiye da ɗaya. Za a yi wannan doka. Muna jin wannan labarin. Za a kawo dokan da za ta hana auren mace fiye da ɗaya a Najeriya nan. Abin yana tafi. Da ji ka san ba da wani ake faɗa ba illa Annabi Muhammad. Musulunci ne ya ba da daman a auri mata fiye da ɗaya. To za a yi wannan doka wanda za ta haramta auren mace fiye da ɗaya nan gaba. Muna da wannan labari. Sannan za a yi doka ɗan zina yana da daman ya gaji ubansa. Ɗan zina shi ma ɗa ne na halal, tunda shi ma ɗan ƙasa ne. Don haka ita ƙasa muhimmancinta ga jama'a ya fi muhimmancin addini. To duk mutumin da ya ce zai ba wa ɗan zina daman ya gaji ubansa, yana faɗa ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda hadisi ya inganta daga manzon Allah. Yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2734. Manzon Allah ya ce man ahara imra'atan aw hurratan, wanda duk yayi zina da wata mace, baiwa ce ko mai yanci, in dai zina yayi aka haifi ɗa, fa waladuhu, to wannan ɗan da aka haifa waladu zinan, ɗan zina ne, la yarithu wa la yurafu, ba yi gado kuma ba a gadonsa. Wannan magana ce ingantacciya daga bakin Annabi Muhammad. Na'am, ba wai ana nufin shi ɗan zina ba shi da kima ba ne a musulunci. Malaman suna sun tabbatar mana babu shakka ɗan zina yana iya zama limamin gari ma, matuƙar yayi karatu yana tsoron Allah, babu bambanci a tsakaninsa da sauran al'umma. Kuma ɗan zina yana tafiya aljanna matuƙar ya bi Allah, kamar yadda kowa zai shiga aljanna.
Amma dai wannan hukunci ne da aka yi cewa ba zai gaji mahaifinsa ba, kuma mahaifinsa ba zai gaje shi ba. Wannan wata hikima ce na tsawatarwa al'umma su nisanci zina. To yanzu ƙoƙarin da suke shine za su yi dokan da zai warware sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da wata al'ada da take saɗaɗowa da kaɗan da kaɗan tana neman ta shigo ƙasar nan, babu mamaki ba ku sani ba. Duk ta inda ka bi arna da nufin cewa su kake ƙauna, ka fifita al'adan arna akan sunnar Annabi Muhammad, to a kwana a tashi sai sun shigo maka da wata al'adan da ba za ka iya jure mata ba, don kafiri ba shi da haddi. Ƙasashen duniya da dama tuni sun riga sun yi doka, sun halalta aure tsakanin maza. Namiji yana da daman ya auri namiji, kamar yadda ka san namiji ke auren mace, kuma ba wanda ya isa ya musguna musu a waɗannan ƙasashen. Wannan tuni ya yaɗu a duniya, kamar ƙasar Netherlands tuntuni suna wannan auren, Belgium sun tabbatar da wannan doka, ƙasar Spain ta tabbatar, wanda shugaban ƙasan da kansa ya ɗaura wannan aure tsakanin maza. Sannan ga ƙasar Canada, ita ma ta tabbatar da halalcin aure tsakanin maza. Abin da ya sa muka ce abin yana faɗaɗowa domin ya shigo Afirka yanzu. Ƙasar Afirka ta Kudu, High Court na South Africa, babban kotun Afirka ta Kudu a watan Disamba na shekarar da ta wuce ta zartar da cewa aure tsakanin maza, namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, wannan dole ne a zartar da shi a ƙasar Afirka ta Kudu, domin ya dace da tsarin dokokin wannan ƙasa. Babban kotun Afirka ta Kudu ta tabbatar da wannan. Kun ga a kwana a tashi abin yana so ya iso har ƙasashen musulunci. Don haka jama'a ku farka. Su ‘yan majalisu da suke tafiya majalisun nan ba su tunanin Allah, ba su tunanin Annabi Muhammad. Ana ƙirƙiro dokoki, ana kawo mana al'adun arna, suna sa hannu suna tabbatarwa. Su sani fa cewa zaluntar Allah suke, kuma akwai ranar da Allah Maɗaukaki zai tambaye su. Me Allah ya gaya mana a suratu Saba'i? Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Yaqulu alladhina stud'ifu.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Allah Maɗaukaki ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, ina ma kana gani a lokacin da ake tsatsayar da azzalumai a gaban ubangijinsu a ranar kiyama. An kawo su an tsatsai da su. Kasan ita duniya tun farkon ta haka al'amarin yake har zuwa yanzu, akwai manya akwai yara, kuma har yanzu ma abin haka yake gudana. Akwai waɗanda ake ganin su su ne manyan ƙasa, akwai kuma waɗanda ake ganin su su ne yara. Don haka ko siyasa ce za ka yi a Najeriya a yanzu, dole ne ka samu mai gida ko? Bai yiwuwa ka tsaya da kanka ka ce za ka yi siyasa, kuma hatta shugabannin na Najeriya su ma suna da iyayen gijinsu. Shi kansa shugaban Najeriya yana da nasa uban gidan. Ni dai ban faɗa ba. To haka tsarin duniya yake, kowa da yaronsa. Saboda haka idan babba ya ba da umarni, shi yaron ba shi da ikon ya saba. Wannan al'ada ce ta siyasa. Allah ya ce to ranar da zai tara manyan da yaran duka a filin hisabi. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, kafin ayi hisabin an tsaya a filin hisabi shekara 40,000. Allah ya ba ma duk mai damar tunani yayi tunani. Ai shekara 40,000 ya isa kai tunani ko? In a duniya shekarun da kai sun kai 40 din, to shekara 40,000 a yi a filin hisabi. Kai tunani kafin ma a zo ga hisabi. La ilaha illallah. Jama'a mu ji tsoron Allah. A lokacin da ake tsatsaye a filin hisabi, sai manyan da yaran suna magana, ce to anya yau za mu tsira kuwa? Yaqulu alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru, sai maraunata suna gaya wa manya suna cewa laula antum lakunna mu'minin, in ba dan ku ba da mun kasance masu imani. Mun yi ta ƙoƙari mu bi addinin nan, kuka ba mu doka sai dai mu saba ma Allah da manzonsa. Don haka ku ne kuka hana mu bin addini. Tun fa ba a yi hisabin ba, me kuma manyan suke cewa?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala alladhina istakbaru, sai manyan suna cewa, to lilladhina stud'ifu nahnu sadadnakum anil huda, yanzu kuna son ku ce mu muka hana ku bin shari'ar Annabi Muhammad kenan? Mu muka ce kada ku bi addini? Ah, bal an kuntum mujrimina, ku dai masu laifi ne kawai, amma mu ba mu tilasta wani kada ya bi addini ba. Wa qala alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru, sai waɗanda wato maraunata suke cewa lil ladina istakbaru ga manya, bal makaru layli wan nahari, kun dai manta ne makircin da kuka yi ta kullawa ba dare ba rana sai mun yi faɗa da addinin Annabi Muhammad ɗin nan. Ba dare ba rana kuka dinga kulla makirci, za ku yi doka wanda za ta warware addinin musulunci. Yasa'muruna na, kuna ta ba mu doka, kuna mana umarni an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'ala lahu andadan, mu saka ma Allah kishiyoyi. Ku ne kuka ba mu wannan doka. A filin hisabi suke muhawara da juna tsakanin manya da yara. Allah shi sa ba ma cikin su. Wa asarru nadamata, suka ɓoye nadama da take cikin zukatansu, lamma ra'awul azab, a sa'ilin da suka hangi azaba. Waɗannan mutane ba a zancen hisabi gare su. Allah ya ce waja'alnal aglala fi a'naqil ladina kafaru. Kun san akwai waɗanda in an tashi a filin hisabi ɗiban su ake a watsa a wutan jahannama kuro, ba a sauraren hisabi ga waɗannan. La haula wala quwwata illa billah. Waja'alna al-aglala fi a'naqil ladina kafaru, sai mu saka ankwa a wuyan waɗanda suka kafurta, a yi majejjewa da su a jefa a cikin wutan jahannama. Daga manyan har yara, hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Shin an saka musu da wani abu ne face abin da suka zan suna aikatawa a duniya? Kana iya tambaya, shin ya ake yi a so Allah? Ya za a yi a so Allah fiye da son komai? Al-Hasan al-Basri da malaman sunna na farko suka ce idda qaumun mahabbatallahi azza wa jalla fabtalahumullahu bi hadhihi al-aya. Allah ya saukar da wata aya, ita ce ayar jarabawa. Malaman sunna suna kiranta ayar jarabawa, tana suratu Ala Imran aya ta 31. Wannan aya ita ce jarabawa gare ni da kai da ku da su da mu. Duk wani wanda yake da awan yana son Allah, tunda son Allah shi ke sa ka ci riban kalmar shahada ko? Wanda duk yake son ya samu riba game da furta kalmar shahada to wajibi ne ya so Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Domin waɗanda suka yi imani Allah ya ce sun fi tsananin son Allah fiye da komai. To ya za a yi ka so Allah? To ga ayan jarabawa. Ka je gida ka yi tunani. Wannan aya ita ce sikeli gare ka ta inda za ka gane ƙarfin imaninka a wajen Allah da kuma rauninsa. Sai ka ce kai musulmi ne, ka furta kalmar shahada, kana son Allah ko? Allah ya ce to in dai kuna son Allah to ga ayan jarabawa. Fattabi'uni, sai ku bi ni, ni Annabi Muhammad. Yuhibbukumullahu, in kun bi ni sai Allah ya so ku. In ya so ku to son da kuke masa yayi tasiri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah sai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Ta inda ake gane kana son Allah ko baka son Allah shine ta bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Me Allah ya ce a gaba? Qul ati'u Allah war rasula.
قل أطيعوا الله والرسول.
Fa in tawallaw.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Qul ati'u Allah war rasul, ka ce ku bi Allah ku bi Annabi Muhammad. Fa in tawallaw, in suka juya maka baya bayan ka faɗi haka, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to shi Allah bai son kafirai. Wannan ya tabbatar maka duk wanda bai bin Allah bai bin Annabi kafiri ne. Ni sharadi na son Allah shine bin Annabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kuna son Allah to ku bi ni, don ni ne zan nuna muku yanda Allah yake kuma yanda ake son shi. Idan ba ku bi Annabi Muhammad ba, to son da kuke ma Allah son ƙarya ne. A Sahihul Bukhari hadisi na 7281, Jabir bin Abdullah ya ba da labari, ya ce ja'at mala'ikatun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana mala'iku sun zo wajen Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abdullahi bin Mas'ud suna zaune, sai Annabi ya kwanta ya ɗora kansa a cinyar Abdullahi bin Mas'ud. Manzon Allah ya kama bacci. Cinyar Abdullahi bin Mas'ud ita ce matashin Annabi, ka ina ma ni ne. La ilaha illallah. Yana kwance, in ji Jabir bin Abdullahi al-Ansari, sai ga mala'iku sun zo a siffan mutane. Faƙala ba'dhum, sai wasu suka ce innahu na'imun, to ai mun same shi yana bacci. Faƙala ba'dhum, wasu suka ce innal ayna na'imatun wal qalba yaqzan. Ai idon Annabi yana bacci amma zuciyarsa a farke take, zuciyar manzon Allah ba ta bacci. Abdullahi bin Mas'ud yana zaune kuma duk ya gansu. Wata riwayar aka ce suna da yawa, a wata riwayar aka ce mala'iku biyu ne, daga mala'ika Jibril sai Mika'il. Faqalu, suka ce inna li sahibikum hadha misalan, to wannan mutumin da muka zo gunsa Annabi Muhammad ɗin yana da wani misali da ya kamata mu buga fa game da rayuwarsa. Fadribuhu lahu masalan, ku buga masa misali don ya fahimta. Faqala ba'dhum, sai wani sashi na mala'ikun suka ce innahu na'imun, to ai yana bacci, a bari ya tashi, in ya tashi sai a gaya masa misalin shi a wajen Allah. Faqala ba'dhum innal ayna na'imatun wal qalba yaqban. Sai wani sashin suka ce ai zuciyar Annabi tana idansa na bacci, zuciyarsa ba ta bacci, don haka a yi masa wannan misalin zai gane. Wannan khususiyya ce ta annabawan Allah. Annabi in ya kwanta idansa na bacci amma zuciyarsa ba ta bacci, zuciyarsa a farke take. Faƙalu, sai mala'ikun suka ce to masaluhu, misalin wannan mutumin, kamar sali rajulin bana daran, kamar misalin wani mutum ne ya gina wani gida. Da ya gina wani gida, a gidan sai aka saka kuma wani ɗaki, waje ala fihi ma'aduba, aka kawo wato shirin abinci aka aje, kamar misali aka kawo tebur aka ɗora nau'ukan abinci. A riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud wanda take cikin littafin Imam Tirmidhi, hadisi ingantacce, Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina jin su suke ba da wannan misalin. Baina ana qa'idun, ya ce lokacin ina zaune, Annabi ya ɗora kansa a cinyata yana bacci, iz ana bi rijalin, sai ga wasu mutane sun zo min, alaihim thiyabun bidun, suna sanye da wasu fararen kaya, Allahu a'lamu bima hum min aljamal. Yace kyan waɗannan mutanen ban iya kwatanta muku, Allah kaɗai ya san girman kyansu. Bai taɓa ganin mutane da kyau irin waɗannan mutanen ba, sun zo da fararen tufafi. Fajalasa ta'ifatu minhum inda ra'si rasulillah, sai wani sashi na waɗannan mutane suka zauna ta daidai kan Annabi, wa ta'ifatun inda rijlaihi, wani sashin kuma suka zauna ta daidai kafafunsa. Qalu, sai mala'ikun suka ce ma ra'ayna abdan qat utiya mithla ma utiya hadha an-nabi. Suka ce ba mu taɓa ganin wani mutum a tarihin duniya wanda aka yi masa kyauta irin wannan mutumin ba. In ji mala'ikun, ba mu taɓa ganin wani mutum daga cikin tarihi na ɗan adam wanda aka masa wata kyauta fiye da wannan annabin Allah ɗin ba. Ya kamata mu buga masa misali ya gane. Sai tashi suka ce to ai yana bacci. Sai tashi suka ce a'a, a inna ainihi tanamani, idanunsa na bacci, wa qalbuhu yaqbana, amma zuciyarsa ba ta bacci. Sau uku suna faɗin wannan magana. Idribu lahu masalan, don haka ku buga masa misali, domin kuwa zuciyarsa na nan a farke, za ta ɗauki wannan misalin da za ku buga.
Faqala ahaduhuma, sai mala'ika guda ya ce, isma sami'a udnuka wa aqil aqala qalbuka, ka saurara kunnenka zai duk abin da zan faɗa, kuma ka hankalta dan zuciyarka za ta hankalci duk abin da zan faɗa. Ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana kwance yana bacci. Sai mala'ikan ya ce, inna ma masaluka, misalinka ya kai Annabi Muhammad, masalu sayyidin, kamar misalin shugaban wata jama'a ne, bana kasuran, ya gina wani bene, wani babban gida. A riwaya da take cikin Musnad na Imamu Ahmad, mala'ikan ya ce, misalin ka kamar misalin shugaban wata jama'a ne, ya gina bunyanan hasinan, ya gina wani gini mai tsaro, wato wani gida ne aka zagaye shi da bene. Sannan sun maja'ala ma'duba, bayan an gina wannan gida an zagaye shi da bene, aka kawo wani ɗaki aka saka a cikin gidan. Sun maja'ala ma'duba, sannan aka saka abinci a cikin wannan ɗakin. Fada an nasa ila ta'amihi, sai shi wannan shugaban jama'a da ya gina wannan gida sai ya kira wani mutum ya ce masa, je ka ka taro jama'a su shigo gidan nan su ci abinci. Fada an nasa ila ta'amihi wa sharabihi. Wannan ɗan saƙon sai ya fita, ya je yana kiran mutane, yana ce musu, jama'a ku zo, shugabanmu fa ya gina wani gida, ya saka wani ɗaki a cikin gidan, sannan ya shirya abinci mai kyau, yana gayyatan ku, ku zo ku ci wannan abincin. Sai mala'ikan ya ce, faman ajabahu, wanda ya amsa ma wannan ɗan saƙon, a kalamin ta'amihi, kenan zai samu damar shiga wannan gida, har ma ya shiga wannan ɗaki, har ma kuma ya ci wannan abinci da kuma abin sha da aka saka a ciki. Wa man lam yujib da'iya, wanda ko bai amsa ma wannan mai kiran ba, lam yadkhul dar, ba zai shiga wannan gidan ba, wa lam ya'kul min al-ma'duba, kuma ba zai ci wannan abincin da aka shirya ba. Suka ce, wannan shine misalin da muke maka ya kai Muhammad. Za su tafi, sai wani sashi na mala'ikun suka ce, a'a, bai kamata mu tafi ba mu fassara wannan mafarkin ga Annabi ba, tunda dai shi mafarki ne zai ɗauka yayi. Abdullahi bin Mas'ud shi ko yana zaune yana jin duk abin da suke faɗa. Awwilu halahu yafqaha, ku fassara wannan mafarkin saboda ya fahimci mafarkin da kyau. Fa qala ba'dhum innahu na'imun, sai wasu suka ce, ah, to ai bacci yake. Wa qala ba'dhum, suka ce, innal ayna na'imatun wal qalba yaqban, ido ke bacci, zuciya ba ta bacci. Fa qalu, suka ce, to ga fassarar wannan mafarkin. Fallahu huwal maliku, Allah shine mai mallakan wannan gidan, shi ya gina wannan gida, ya zagaye shi da bene, ya kawo ɗaki ya saka a cikin gidan. To wadaru, wannan gidan, huwal islam, shine addinin musulunci. Wal baitu, ɗakin da yake cikin wannan gidan, wannan ɗakin shine aljanna. Wa anta ya Muhammad, kuma kai ya kai Muhammad Rasulullah, kai ne ɗan saƙon Allah wanda ya tafi da kiran mutane ku zo gidan nan ku shiga wannan ɗaki don ku ci wannan abinci da aka shirya muku. Wadda'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce, to faman ata'a Muhammadan, wanda yayi wa Annabi Muhammad biyayya, faqad ata Allah, haƙiƙa yayi ma Allah biyayya, domin ɗan saƙo ne na Allah. Wa man asa Muhammadan, kuma wanda ya saba wa Muhammad, faqad asa Allah, to haƙiƙa wannan mutum ya saba ma Allah. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam farqun bainan nasi, Muhammad ɗin ne shine bambanci tsakanin mutane, shi yake bambanta gaskiyar imani da ke tsakanin mutane. Wannan ya dace da abin da Allah ya faɗa mana a suratul Nisa aya ta 80, man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Haka ne.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi Annabi Muhammad to ai ya bi Allah, in ji Allah da kansa. Haka duk mai cewa shi musulmi ne ya furta kalmar shahada, in dai yana son Allah to wajibi ne ya bi Annabi Muhammad. In bai bi Annabi Muhammad ba, son sa ƙarya ne. Fa man tawalla, wanda ya juya baya, fa inna ma arsalnaka alaihim hafiza, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka a matsayin mai tsaro gare su ba. Kai dai aikinka shine kawai mai isar da sako ga mutane su yi biyayya ga Allah su samu rahamarsa a kiyama, in sun saba ma Allah su samu azabarsa a kiyama. Don haka son Allah da son Annabi Muhammad a haɗe suke, ba a raba su.
Wajibi ne musulmi ya fi son Allah da manzon Allah fiye da dukkan komai. Allah ya bayyana mana a suratul Tauba, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya gaya mana yadda ake son sa da yadda ake son annabin shi. Qul in kana aba'ukum, ka ce musu, kai tsaye magana ta Allah ce, ba ta ma buƙatar wani fassara. Qul in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum da ƴaƴanku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matanku ko mazanku, wa ashiratukum da danginku, amwalukum iktaraftumuha da dukiyan da kuka tara, wa tijaratu in tafshawna kasadaha da fatauci da kuke tsoron in kun bi Allah to za a samu karaya ta wajen cinikinku ko sana'arku, wa masakin tardaha ko kuwa gidajen da kuke zama kuna tsoron in kun bi Allah za a ƙwace. To idan iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyanku da sana'arku da gidajenku ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, su kuka fi so fiye da Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, kun fi son su akan ku taimaki addinin Allah, fa tarabbasu, sai ku jira hatta ya ce Allahu bi amrihi, hadda Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shirye da mutane da suke fanɗararru. Wannan aya ta yi mana attack, sai aka fara da iyaye. Don haka a Sahihul Bukhari hadisi na 14 da na 15 da Sahihu Muslim hadisi na 44, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, la yu'minu ahadukum, babu ɗayanku da zai tabbata mai imani, hatta akuna ahabba ilaihi, sai an waye gari ya fi so na fiye min waladihi, fiye da ɗansa, wa walidihi da mahaifinsa, wan nasi ajma'in, da mutane baki ɗaya na duniya. Wata rana Sayyidina Umar ya ce, la anta ya Rasulullahi ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya Rasulullah, wallahi duk duniyar nan ba abin da nake so fiye da kai sai dai raina, raina ne kadai na fi so fiye da kai. Sai annabi ya ce, au la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahab ilayka min nafsika, sai an waye gari ka fi so na fiye da ranka, lokacin ne zaka tabbata mai cikakken imani. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce, fa innaka al'ana wallahi ahabbu ilayya min nafsi. Kai ya kai annabi, a yanzu babu abin da na fi so fiye da kai, hatta raina ban son shi fiye da kai. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, al'ana ya Umar, to yanzu ne ka tabbata mai cikakken imani, yanzu da ka fi so na fiye da ranka. Don haka musulmi yana rabuwa da ransa saboda son Annabi Muhammad. Ga misali, a lokacin da aka je yaƙin Badar, shi yake gwada maka lallai abin da Umar ya faɗa gaskiya ne. Da aka tafi yaƙin Badar, ka duba al-khilafa wal khulafa rashidin, shafi na 155. Ana fafatawa tsakanin musulmai da arna, sai ga kawun Sayyidina Umar a ɓangaren arna. Sayyidina Umar yana wannan gefen, kawunsa kuma yana cikin sojojin arna. Ai ganin kawun ke da wuya ya filla kansa. Wannan ya gwada muku ya fi son Allah akan kawunsa ko? Abdurrahman bin Abubakar shine babban ɗan Sayyidina Abubakar. A lokacin da aka yi yaƙin Badar yana cikin sojojin arna.
Babansa Sayyidina Abubakar yana cikin sojojin musulmai, ga ɗan kuma yana cikin sojojin arna. Amma idan ana gwabza yaƙi ya hangi uban sai ya kauce. Shine bayan ya musulunta daga baya yake cewa, baba, ka tuna lokacin da aka yi yaƙin Badar? Yace me ya faru? Yace ai ranan ina ganin ka, in na ganka sai in kauce. Yace wallahi da ni na ganka da kwanan ka ya kare. Da sai dai wani ba kai ba. Al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisi yana cikin littafinsa mujallal na 3 shafi na 264. Ka duba Hilyatul Awliya littafin Abu Nu'aym a mujallar na farko shafi na 101, yana cikin Sunanul Kubra littafin al-Imam al-Baihaqi a mujallar na 9 shafi na 27. Abdullah bin Shawzab ya ce a lokacin da ake yaƙin Badar ɗin nan, ja'ala walidu Abi Ubaida bin al-Jarrah yatasadda li Abi Ubaida. Ana cikin yaƙin, Abu Ubaida bin al-Jarrah yana cikin mutane 10 da Annabi ya musu albishir da samun aljanna. Abu Ubaida bin al-Jarrah, to mahaifinsa yana cikin sojojin kafirai. Shi mahaifin ƙoƙari yake ga inda ɗansa yake, ta wani gefe zai haɗu da ɗansa Abu Ubaida. Abu Ubaida ko yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad. Waja'ala Abu Ubaida yahidu anhu. Idan Abu Ubaida ya fito ta wannan gefe sai ya ga uban ya tinkare shi sai ya kauce. Sai ya fita ta wancan gefe, uban ya bi ta nan ya sake kaucewa. Falamma aksara, lokacin da uban ya yawaita, qasadahu Abu Ubaida, sai Abu Ubaida ya tinkari uban, faqatalahu, ya filla kansa. Saboda son Allah da son Annabi Muhammad da ke zuciyansa ya fi son mahaifin shi. Ana gama yaƙin, Allah ya saukar da ayar ƙarshe ta suratul Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه.
walau kanu Allah ya ce
أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah ya saukar da aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ana gaya wa Annabi Muhammad, ba za ka taɓa samun mutanen da suke imani da Allah da kuma ranar ƙarshe ba, ba za ka taɓa samu ba, ba ka samu ba yanzu, ba za ka samu ba har tashin kiyama. Domin imani siffansa ɗaya ne. La tajidu, ba za ka taɓa samu ba mutanen da suke imani akwai Allah kuma akwai ranar ƙarshen duniya. Yuwaduna man haddallah, ka samu waɗannan mutane kuma suna son wanda ya kauce ma Allah, wanda ya saba ma Allah, wanda bayi ƙaunar Allah. Ka samu mai imani yana ƙaunar wannan mutumin, Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne. Ga misali da Abu Ubaida. Aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, misalin Sayyidina Abubakar kenan da ya ce da ya gamu da ɗansa da ya filla kanshi. Aw ikhwanahum, ko kuwa ƴan uwansu, misalin Mus'ab bin Umair, ana yaƙin Badar yana cikin sojojin musulmai, shine malamin farko da Annabi ya tura ma Madina, mutum na farko da aka tura garin Madina ya karantar da mutane addinin musulunci, Mus'ab bin Umair, Allah shi kara masa yarda. A lokacin da ake yaƙin Badar sai ga ɗan uwansa Ubaidu bin Umair, ɗan uwansa yana cikin sojojin arna, ai yana ganin sa ya fille kanshi. Allah ce to ko da ƴan uwansu ne, au ashiratan, ko kuwa danginsu, wanda misalin Sayyidina Ali da Hamza babban manzon Allah sun kashe ƴan uwansu saboda kawai addinin Allah, misalin Utuba da Shaiba da Alwali. Allah ya ce ula'ika, kaga waɗannan, Kataba fi qulubihimul iman, Allah ya saka imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah ne yake ƙarfafa musu da wani ƙarfi daga wajensa. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah yana shigar da su gidajen aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta, radiyallahu anhum, Allah yana mai yarda da su, wa rabu anhu, kuma su ma suna masu yarda da sakamakon da ya ba su. Sai aka ce ulaika hizbullah, waɗannan su ne ƙungiyan Allah. In dai kana son ka ɗauki siffa ta ƙungiyan Allah, to ga siffan. A samu kafi son Allah da Annabi Muhammad akan komai. Ala, ku sani, inna hizballahi humul muflihuna, rundunar Allah ita ce mai cin nasara a duk inda aka tsaya a yaƙi. Ibn Kasir a tafsirinsa game da ita wannan aya ta ƙarshen suratul Mujadala a mujallar na 8 shafi na 35 ya ce wa min hadal qabil, yana daga cikin wannan misali, hina stashara Rasulullahi almuslimina fi usara Badrin, bayan an gama yaƙin Badar an samu fursunoni mutum 70 kafirai. Sai Annabi ya tara sahabbai ya ce ku bani shawara me ya kamata mu yi da waɗannan sojoji da aka samu na kafirai, wato fursunoni da aka kama mutum 70, ya za mu yi da su, mu yafe musu ko ayyaya? Fa ashara Siddiq an yufadu, Sayyidina Abubakar ya ba da shawara ya ce to maimakon a ce an kashe waɗannan fursunoni mutum 70, a ba su daman su fanshi kawunan su ko ƴan uwansu su zo su fanshe su. Wannan ita ce shawarar Sayyidina Abubakar. Fa yakunu ma yu'khadhu minhum quwwa lil muslimina, wannan zai zama daɗin ƙarfi ne ga musulmai, wa hum banul ammi wal ashira, saboda waɗannan fursunoni da aka kama duka ƴan uwa ne da kuma dangi na musulmai, ƴan uwa ne da kuma dangi na musulmai, saboda kafiran da aka kama a yaƙin ƴan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai da suka hijira daga Makka. Wala Allah ta'ala an yahdiyahum, ta yiwu nan gaba Allah ya shiryar da su, inji Sayyidina Abubakar. Don haka shi a ganinsa kada a kashe su, a ba su daman su fanshi kawunan su. In su suna da mugun hali, wannan yana nuna cewa musulmi bai da hali irin nasu. Annabi ya juya ga Umar ya ce kaifa, ina shawara? Sayyidina Umar ya ce la ara ma ra'ani, ba ni ganin abin da shi ya gani ya Rasulullah. Ra'ayinsa daban nawa daban. To menene naka? Hal tumakkinuni min fulanin qaribin li Umar? Sai ce ya Rasulullah, ka yadda zaka bani dama cikin fursunonin nan na ga akwai wani mutum wanda dangin Umar ne, kamar fa ba shine Umar din ba. Akwai cikin fursunonin nan mutum 70 wanda na hange shi na tabbata yana cikin dangin Umar. To ka ba wa Umar dama ya fille kansa. Wato makinu aliyan min aqilin, kuma da na duba fursunonin sai na ga akwai wan Sayyiduna Ali, Aqilu, uwa ɗaya uba ɗaya ko yana cikin sojojin arna, to ba wa Sayyiduna Ali takobi ya filla wuyan dan uwansa. Wato makinu fulanan min fulanin, wane ma na ga dan uwansa a cikin sojojin arnan nan, to shi ya kamata ya kashe wancan. Me yasa na ba da shawarar nan ya Rasulullah? Li ya'lama Allah, saboda shi Allah ya sani annahu laysat fi qulubina mawaddatun lil mushrikina, saboda Allah ya sani cewa cikin zukatanmu babu son arna ko kaɗan. A wata riwaya da take cikin littafin al-Imam al-Hakim, ka duba al-Mustadrak mujallal na 2 shafi na 329, hadisi ingantacce, yana Hilyatul Awliya a mujallal na farko shafi na 43. Abdullahi bin Umar ya ba da labarin nan ya ce fa fadahum Rasulullah, sai manzon Allah ya zaɓi ra'ayin Sayyidina Abubakar, aka ba da daman fursunonin nan su fanshi kawunan su. Ai ana gamawa sai ga aya ta zo daga Allah ta suratul Anfal aya ta 69, ma kana li nabiyyin.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, babu wani annabi da yake da daman ya samu fursunoni hatta yuskina fil ardi, sai an zubda jini a nan duniyan. Turiduna arabad duniya, kuna neman wato ganima, wato abin nan dukiya ta duniya, wallahu yuridu al-akhirah, shi ko Allah yana son ku samu sakamako na kiyama. Wallahu azizun hakimun, Allah mabuwayi ne mai hikima.
Me Allah ya ce a gaba? Laula kitabun min Allah.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أفضتم عذاب عظيم.
Allah madaukake ya ce laula kitabun min Allah sabaka, in ba domin Allah ya riga ya gabatar da wani hukunci a baya ba cewa halal ne al'ummar Annabi Muhammad su ci ganima. Allah ya riga ya yi wannan hukunci. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2463. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ganimata lam tahilla li ahadin qablakum. Allah bai taɓa halalta cin ganima ba kafin ku, ku al'ummar Annabi Muhammad. A zamanin da idan annabawa suka tafi yaƙi, kana annabi wa ashabuhu idza ganimu jama'uha wa nazalat narun minas sama'i fa akalatha. Bayan an gama yaƙi, idan an samu ganima sai a tara a waje guda, sai Allah ya saukar da wuta daga sama ta ƙone wannan ganiman baki ɗaya. Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a cin ganima. Wannan khususiyya ce ta al'ummarsa. To in ba dan tuntuni Allah ya riga ya halalta muku cin ganima ba, lamassakum fima akhadtum azabun azimun, da azaba mai girma ta same ku a dalilin abin da kuka karɓa ɗin nan. Sai Allah ya ce to fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba.
مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
To tun da shike Allah ya halatta muku cin ganima, fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba, sai ku ci ganima da kuka samu halal ne mai kyau. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Sai ga annabi ya fito, inji Abdullahi bin Umar. Manzon Allah yana fitowa, falakiya Rasulullahi Umara, da ya haɗu da Sayyidina Umar sai ya ce masa, Umar, ya ce na'am, ce ta kada an yusibana fi khilafika sharru, ai da muka ki ɗaukan shawaran ka ɗin nan kaɗan sharri ya aukan mana. Ashe shawarar ka na ita ce dai wadda kuma Allah ya fi so. A taƙaice kalmar shahada tana da sharuɗa guda bakwai, wanda dole ne duk musulmin da yake son kalmar nan da yake furtawa ta yi ma'ana, ta yi amfani gare shi a nan duniya da kiyama, sai ya cika waɗannan sharuɗa guda bakwai. Na farkon su shine muka ce ka fi son Allah da annabinsa akan komai. Wannan sharaɗi ne na kalmar shahada. Na biyu, ka yi ƙoƙari ka san ma'anar kalmar shahada, shine al'ilmu. Na uku, ka tabbatar wato da abin da kalmar shahada take karantarwa. Na huɗu, ka karɓi darasin da ake samu a cikin kalmar shahada. Na biyar, ka gaskanta abin da Allah ya faɗi cikin kalmar shahada. Na shida, a samu kayi aiki da abin da kalmar shahada take karantarwa. Na bakwai, ya zamanto aikin da kayin nan kayi shi domin Allah. Wanda kowane ɗaya daga cikinsu darasi ne mai tsawon gaske. Mecece aya ta 168 na suratul Baqara? Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah madaukake ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wannan kiran ana yi ne ga mutane baki ɗaya. Allah ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci abin da ke cikin duniyan nan na 'ya'yan itatuwa, halal ne gare ku kuma abinci ne mai kyau, wato ba a haramta muku komai ba sai abin da ya fito daga bakin manzon Allah. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, amma kada ku bi takun shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaytan makiyi ne gare ku mai bayyana kiyayyansa. Wato yana daga cikin hanyoyin shaytan ya zamanto mutum ya fifita son wani abu akan son Allah. Dama wannan shine abin da Allah ya ɗauko darasi a kai, shine yake gargaɗin mu duk abin da za mu yi a duniyar nan mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba mu bi takun shaidan ba. Mai Allah ya ce inna ma ya'murukum bisu'i.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha, shi shaidan umarni yake muku bisu'i da ayyuka na saƙon Allah, wato na zunubi, wal fahsha da abin da ya shafi fasikanci.
Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, kuma ku riƙa faɗin abubuwa ga Allah wanda ku ba ku sani ba. Shedan yana umurtan ku ku riƙe al'adu, wanda kuma al'adan nan ya saba biyayya ga Allah maɗaukaki. Shi yasa ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا
Bal nattabi'u ma alfayna alayhi.
قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Shedan ne yake sa wa mutum ya fi son al'ada akan son Allah da manzon Allah. Shi sa Allah ya ce wa idza qila lahum, da zaka ce wa masu bin al'ada, ittabi'u ma anzalallahu, ku bar bin al'ada ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, ku fifita son karantarwar Annabi Muhammad akan al'adunku. Qalu sai ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka riski iyayenmu suna yi. Kar ka yadda a samu ka fifita son al'ada akan son addinin Annabi Muhammad. Duk abin da ya zama al'ada ne ka aje shi, matuƙar ya saba makarantarwar manzon Allah. Shine Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, ko da iyayensu ba su hankalci wani abu ba, wala yahtaduna, kuma ba shiryayyu ba ne, za ku bi su akan al'adan su. Wa masalul ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Wato duk mutumin da ya zama zai fifita al'ada akan bin addini, wannan mutumin ba shi da hankali. Abinda Allah yake nufi kenan. Galibi kana samu abin da ke sa mutane su yi haka, wato shine raunin imani, ya fifita al'ada akan ya bi sunnar Manzon Allah. Shine Allah ya ce wa masalul ladina kafaru, ga misalin kafirai, ka masalul ladina yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Kamar misali ne mutumin da yake kiran dabba. Dabba ita ce wadda ba ta da hankali, ba ta jin wani abu face kira, illa iyaka. Summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Wato suna kurame, bebaye, makafi, don haka ba su da hankali. Zaka ga kafiri yana riƙe da al'ada, amma al'adar sannan ba ta da wata ma'ana. Yanzu kamar misali maganar da muka yi, a ce ƙasashe ne za su ce sun ba da damar namiji ya auri namiji. Shin akwai kafirci da rashin hankali da ya wuce wannan? Shine Allah ya ba da misali da kafirai, ya ce kamar kai ne zaka riƙa kiran dabba, wanda dabban nan bai jin komai illa kiran da kake yi. To haka misalin kafiri yake. Allah shi kare mu. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا.
Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru
يا أيها الناس كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
washkuru lillahi. Kadan yi haƙuri, na kusa tsayawa, ya gaji ne. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga kyawawan abin da muka azurta ku, washkuru lillahi, ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, in dai kun zan shi kuke bauta. Inna ma harrama alaikumul maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Gangama ne. Inna Allah Inna ma harrama alaikumul maitata, shi dai Allah ya haramta muku cin mushe, wa dama, da shan jini, wa lahmal khinziri, da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka ambaci sunan Allah wajen yanka shi. Faman tsurra gaira bagin, duk da haka wanda ya zamanto larura ta same shi dole sai ya kai ga cin mushe, gaira bagin, matuƙar bai zamanto neman haram din yake da kansa ba, wala adin, kuma bai zama yana ƙetare iyaka ba ne, fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim. Na'am, amma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka, aka kira wani abu da aka kira wani abu kuma bayan Allah wajen yankan shi.
Amma wanda larura ta same shi ya ci, wannan babu laifi a kansa. Inna Allah ghafurur rahim. Za mu dakata haka kuma ba za mu amsa tambaya ba, ai haƙuri mu yi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.